Wara wanda bai da kishiya, shi kaɗai ya ƙage dukan samaniya, wanda babu ɗa gare shi ko ɗiya, haka shi ya yo sai gaba ɗaya, ya sanya tsauni a kan ƙasa ba sai zubi. Ya rabu almuje, kai nake ta roƙo ya rabbana aje, kai duka nake so.
باسمك يا خالق الكل المتعالي الوالي، يا الله كبن hali yabo kan maulidi. Da za mu koyewa ya rabin ka salatinka shugaba zaɓaɓɓenka wanda washika da doka cikar mukamai alhadi. Shi asa Ahlul Baiti da dukkanin ashabati da auliya cikin baiti mu je batu kan maulidi. Nabi za mu koyewa za mu gari yan maulidi muna murna da zuwa. Na 12 garin awwal rana mai haske walwal, ita ta zo mana da ajma na duk halittun asamadi. Nabi za mu koyewa ranar bako mai girma, duniya ba ta taɓa yi ba ma, sauka mai mana alfarma da kai duka marasa adadi. Zuwan sako ne ya sake duniya ta cika da haske, ƙarya ta ruguje take, gaskiya ta yi wa madadi. Nabi za mu koyewa za mu gari nan maulidi muna murna da zuwa. Ramar Allah rabbani a sauka ba wani ƙaunani, a zo ya sauyo mai muni zuwa ga kyau ya alhadi. Nabi za mu koyewa mai dole ne mai alfari nuna murna da sururi ma suna rubuta Muhammadu. Nabi za mu koyewa har zuwan kashi kurkuma rana ta yi sanyi ita ma ya ta cika da ni'ima ga kamshi kuma mai daɗi. Allah ma ya yi maulidi murnan saukar hadi, ya sa yanayi ya yi daɗi ran saukan mai irshadi. Nabi za mu koyewa za mu gari nan maulidi muna murna da zuwa. Ke kutuno da Abi Lahabi sahun murna shi ma ya yi, a ran zuwan sayyidul arabi ya yanta baiwa don hadi. Nabi za mu koyewa saboda murnan da ya nuna haihuwa na ma'aikina, Litinin da ta zo rana azaba ba a yi mai sanadi. Duba wannan ikwana ya yi na ɗayan rana, da a ce na dukan rana bakwai yayo ya sha abadi. Nabi za mu korewa za ka gari nan maulidi muna murna da zuwa. Sai mai rabo ke maulidi mai murna da zuwan hadi, ayoyi marasa adadi su faru kan yin maulidi. Nabi za mu korewa maulidi na da asali mai tunani da hankali, kuwa manzon mu jamili ya wa kansa fa maulidi. Litinin azumi ke yi, an tambaye shi dalilin yi, don haihuwarsa ya ce ke yi, ku je da ni na maulidi. Nabi za mu korewa za mu gari nan maulidi muna murna da zuwa. Wanda ya ce shi ba zai ba, ba ni waje in wuce kan ba, sadaki yayya ba wai ba, shi ya hana ya yi maulidi. Nabi za mu korewa Ubangiji na ya yi masa, annabi ma ya yi wa kansa, duka halittu sun yi masa, ni ma dole yi maulidi. Ayyuhal ahbab ku fito, ku zo mu yi ta kwaroroto, kwarmato ku fito na fito, ku zo mu taru mu maulidi. Nabi za mu koyewa za mu gari nan maulidi muna murna.
Maulidi a zuciyarmu da maulidi, a rayuwarmu da maulidi, domin ƙaunar mu da hadi. Nabi za mu kurewa waɗansu kan yanci na ƙasa, masa ɗaukan shi da wasa, suna suke yi domin sa, amma ba su na maulidi. Yanci na ƙasa ya fi musu samun addini nasu, samun ramar manzon su, ba su ganin girman hali. Nabi za mu kurewa, za mu gari maulidi, muna murna da zuwan hadi. Annabi ne mu gatan mu, da arziki sutura namu, komi gare shi muke samu, dole mu yi mai maulidi. Nabi za mu kurewa, tanadi don maulidi, nazari don maulidi, gishiri don maulidi, da nuna ƙaunar mu da hadi. Mazan mu har ma matan mu, manyan mu har da ƙananun mu, dattawa da matasan mu, mu ƙara himmar maulidi. Nabi za mu kurewa, za mu gari don maulidi, muna murna da zuwan hadi. Idan kuna sabbi mu sako, takalma sabbi mu sako, komi mun sabo mu sako, maza mata ran maulidi. Nabi za mu kurewa, yanka kaji mai soya, dafa shinkafa da miya, ita rabo kyauta da niya, na nuna murnar maulidi. Ranar maulidi mu fito mu hau layi titin moto, muna tafiyar mu muna hoto, waɗansu kar wasu kan sirri. Nabi za mu kurewa, za mu gari maulidi, muna murna da zuwa hadi. Waɗansu kan gefen titi, waɗansu masu sadanci, duka gari an ɗau seti, ana ta murnar maulidi. Nabi za mu kurewa, maulidi ranar murna, wurin waɗansu kwaran kona, Allah da dai mu yawan murna, su ma da ɗa musu ya hadi. Maulidi a gidajenmu, yo cikin makarantunmu, yo cikin unguwanninmu, garuruwa mai maulidi. Nabi za mu kurewa, za mu gari maulidi, muna murna da zuwan hadi. Annabi ya ce wanda ya yi ƙauna da mu.
To alhamdulillah, wannan ita ce a taƙaice kasidar maulidi da muka yi. Yanzu kuma za mu gabatar da wannan kasida da mutane suke yin shauƙi, ita ce Marhaba kashi na biyar insha Allah.
Ka zo ka gyara duniya, marhaban bika rahamar Ubangiji annabi. Ka zo ka gyara duniya, marhaban bika rahamar Ubangiji annabi. Bismillah ya Rabb wahidi, الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله فرد أحد صمد. النبي أزور كاجار دنيا، مرحبا بك رحمة Ubangiji رب صل على أحمد وآل وأصحاب مجاهدين وأولياء الله عابدين أساد دوك مصار محمد النبي. Marhaba ta biyar ta zo muku. Bayi Zaid bin Haris ne, yara kuwa Sayyidi Ali ne. Annabi ya zo ka gyara duniya.
Musulunci hannunsa ne, sayyadi zuwa amansa ne. Shekara 3 a cikin sirri ne ake da'awar musulunci ne, an samu tun 47 ne sai aka fara yi kiran a bayyane. Annabi ya zo ta gyara duniya, ya ce kira danginsu, ya ce da shi gaba iyayensu, ya hau dutse ya yi kiransu, ila daban-daban ya tara su. Ya ce da su idan na ce da ku da yaƙi nan ya zo zai ci ku, na ku gaskata na ce da ku, ka ce za mu gaskata ba shakku. Annabi zo ta gyara duniya, ka ce saboda duk mai shaida ba ka faɗin ƙarya kai tun can da, to ina muku gargaɗi ku shaida, annai ne ku karɓi shahada. Annabi. Amina sai ya faɗa mai magana mara daɗi ya gaya mai, har ya daga ya tsaye shi ya nuna mai, akan haka rabu tsine mai. Na zo ka gyara duniya, al'adun karamar Ubangiji. Tabbat yada abi lahabin wata ma agana anhu wa ma ƙasar sai sanaran za ta zuwa ƙarshe akan Abi Lahab. Annabi. Annabi ya fara bayyana da'awa musulunci ana ta shigowa.
Alhamdulillah. A taƙaice ne saboda waƙa tana da ɗan tsayi, kuma dama a taƙaice za a riƙa gabatarwa saboda lokaci ga kuma manyan malamai. Yanzu asira wadda take ita ce ta ƙarshe, wanda a ba ita wace a akwai marsiya. To yanzu akwai marsiya a taƙaice ita ma wanda muka yi wa maulanmu almarhum Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, Allah jaddada rahama gare shi, wanda muka yi alkawari a wannan maulidi za a fitar da wannan marsiya. To insha Allah wannan ita ma abin da zai.
Musa Tafawa Balewa mun yi rashin tataccen mashaya. Za ka ji kan waliyin Allah Ado Musa Tafawa Balewa mun yi rashin tataccen mashaya. Bismillah Allah Rahman Rahim Allah, mahaliccin bayi, shi ke rayawa ko ya kashe a sanda ya so sai yayi. Damina ko rani, zafi duka duk guda ne a gare ko sanyi, babu mai canzawa duk abin da ya so ya tsara. Matuƙar yayi ba ka ji kan waliyin Allah Ado Musa Azumi da zakka da aikin haji, alihi da sahabbai a saka su cikin salati, su kore duka geji. Allah Tijjani ya barhama iya a riƙe hujjoji. Rabbula mun ce min yin waƙar ta'aziyya, ma'ana marsiya na waliyin Allah arifi masanin ilahu, shehun Tijjaniya, wanda ya yi gudumawa da yawa hidima addinin Islamu baya. Na kaji kan waliyin Allah Shehu Musa Tafawa Ɓalewa ne shi tataccen mashaya. Adamu Musa arifi masanin ilahu, ji tarihin shi Tafawa Ɓalewa na jihar Bauchi a nan ne Shehu aka haife shi a watan Zulhijja a 1935 Juma'a haifo shi. Ya fara karatu a gida ne don ku gane mahaifina shi, sannan aka tura shi gari na mahaifiyar shi, can aka kai shi, daga baya ya dawo Tafawa Ɓalewa malam Shehu neman shi. Na kaji kan waliyin Allah Shehu Musa Tafawa Ɓalewa ne shi tataccen mashaya. Malami na biyun shi da ya yi karatu a gurin shi, Bello ne sunan shi, Malam Bello nan shi ne babban limamin juma'a na garin shi. Waɗannan su ne malaman da ya sa littafi a zaman shi garin shi. Kowa na karatu Shehu Adamu na daban ne, ji aminai na shi, in ya ɗau karatu littafi to a nan ne, ke barin kayan shi, ya ɗauka kenan ɗan aka tambaye shi, take zai kawo shi. Na kaji kan waliyin Allah Shehu Adamu Musa Tafawa Ɓalewa ne shi tataccen mashaya. Kuma ya yi karatu a garin Jos malaminsa Mushaddidu Jos ne, sannan ya yi karatu a Kano ma don ku gane shehun masani ne, kuma ya yi karatun zamanin ilimi na boko sannan ne. Daga baya ya koma Tafawa Ɓalewa ya fara karantarwa ma, sannan malamin shi ya ba shi muƙaddamanci, ya gan shi da himma, daga nan sai ya fara yin karatu na tafsirin Ƙur'an mai girma. Na kaji kan waliyin Allah Shehu Adamu Musa Tafawa Ɓalewa ne shi tataccen mashaya. Ya samu ijaza na karatun Alƙur'ani wurin Shak Rabi'u Kano baban Khalifa Barhama Shehu Ishaqa Rabi'u. Ya samu ijaza gun Shehu Mushaddidin Jos Rabi'u.
Ado Musa ya sadu da Shehu Iyas, ma'ana Barhama, ya samu natija yawa har da ijaza. Shehu ya mai shi ma buɗe zawiyoyi ba da ilimin ɗariƙa. Shehu ya ba shi dama. Za ka ji kan waliyan Allah, Shehu Ado Musa ta fawa ɓalewa ne, Shehu ya tattaka ya shekara 61 Shehu na tafsiri, sau ɗaya ya yi fashi, ya aikin hajji da yawa haka umarin shi, da yawa adadin shi, ne amirul hajji da yawa na garin da yake lokal gannan shi. Ƙasar Saudiya a gari na Madina Shehu ya karatu can ma gari na Madina Shehu ya nemi ƙarin ilimi wasu maluma. Shehu ya yi alaƙa da rijali a ƙasar mu irin su Shek Jibril na kaji kan waliyan Allah, Shehu Ado Musa.
Allah jaddada Maulana Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa rahama. Yanzu kasida ta ƙarshe na ahalin Zulfikar ne. Kasida ce ta jarumin jarumai, sadaukin sadaukai, surukin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Sayyidi Imamuna Aliyu karamallahu wajahahu, insha Allah.
Masu tsarkin asali da tsarkaka, masu tarin tari da sarkaka, wanda su ne suka tara ɗaukaka, ‘ya'yan Fatima Ali da mai maka, a sasa ciki sun gwagwarmaya, wanda sun fi sunan yayi halaya, sun da jagun da kariya, lokaci da jinin su da dukiya, martaban annabi har da lafiya, sa waliyai da suka yi tsayin daka, masu tsarkake zuci da tsarkaka, masu saba kaɗai da zikirka, masu sa soyayya a zuciya, mai rabo ke kama su da riƙa, namijin gaske ne rufe, sai ya bi alkan ma'arufi, gaban komai da ne nake nufi, zakin Allah nan shi nake nufi, wanda yau shi ya iya duniya rufi, na gari ta bakinsa, komai aka tambayi zai amsa, babu wani sani da ya sha kansa, komai hangensa a cikinsa, masanin farkon komai da cikarsa, ya ji mutum annabi ɗan Asadullah, ni da kai kaɗai muka san Allah, ni na sani na kai kaɗai da Allah, sanin ka fa ni kaɗai da Allah, ko kuka san Faɗai ba. Wani Allah bai taɓa sujada ba. Adin farko a cikin musulunci, a matasa farkon samun yanci, makurar yardar annabi da aminci, babban abin san annabi da zumunci, mai matsayin da ba ya shi a wasanci, ya mafarin jami'i da annabi, kai ka fara fasalla da annabi. A Alƙur'ani ya ce ɗa ga ɗalibi, shi ya fara yin tsaro da annabi, ya ji ne daga gunna ga ɗalibi, bai isar san shi da annabi yake, addu'a kan alazimi yake, sanda in yayi wa kansa take ke, ni wasu Ali ba ya tsallake, shi ya sa an gaza gane ya yake, wanda annabi ke bai wa sakuna, mai isar kuma ya kama zakuna, ya saka marhaba a bakuna, sanda ya sa shi bari da kyarmuna, babu mai kashe arna sarakuna, annabi wa sahabu ta rai ce, gobe zan bai tuta ma wani ya ce, kai da rabbu muna sun shi haka ya ce, haka san da yake nan ya wuce, ai misali sai bi Ali ya ce, Hadi wanda idan zai yi tafiya, mala'iku ne ke masa rakiya, Mika'il Jibrilu sukan tsaya, hakunsa da damansa kunjiya, nasara kan samu duk tafiya, na biyo yadda ka yau aka yi yawa, kai ka ja zubar kai yi kabbara, kai kake iya yi in ya gagara, duk sahabin da ya so ya kamara, ƙarshe sai a ji kai yake kira, ya ji kai jarumta a kan gaba, sanda an bai buri kamar haka, ya ce wa za ya tare ya sha daka, ya ce ni ne tsara da sassaka, ya fusata ya yi kanka kan haka, kan ka ce ne Ali ya gama masa, ya zube kasa ba a batu masa, wai ina kurin da jarumtar masa, wai karo da murji ya gwada masa, kabbara dukkan rumar aka yi masa, ba a wargi a gaban ka ke gudu, yanzu yanzu ka sa maza gudu, sannu ki gudu kuma sannu sa gudu, kai kaɗai ne rundunar mujahidu, kai da zakin Allahu asadu, kai ka je jike ƙofar Khaibar, mutum 70 ke buɗe ƙofar, ka kama ta ka ɓalle ta ka yasar, kai kaɗai kake tarwatsa zubar rundunar magauta a da Haidar. Tuna mun ran da ɗa haini jira, ba ya kwanta a gaban shi ne jira, sanda kubbar suka zo suka yi jira, don su ɗauran Mamudu Shakira. Kun ji jarumtar jarumin kira, tun yana ƙarami Ali ya cira, ya yi zarra ya zama zakara, ko da waye alsidi zai kara, kaga aradu mai sa a taitaya, farmaki kake mai hana tafiya, fargaban makiya ko a fariya, jarumin da yake sa su mafiya, garkuwan annabi kayi mamaya, wai ina ki gudu ga sa gudu, ko ina sa gudu ga baki gudu, babban kwamandan rundunar Muhammadu, a kawar da magauta a Uhudu, a ci gabar arewa yamma har kudu, a ga kundin ilimi daki daki, ƙofar birnin ilimi maɗaukaki, mashigar birnin da gida har ɗaki, duk duniya in ban da ma'aiki, kai ka fi kowa ilimi kan ɗaki, wanda annabi ba kai a ibada, a riga kowa fara ibada, a gidan ku aka fara ibada, Sa a tsarkaka, ruhi da jiki kan samu haraka, cikin sun ake tara suruka, sidanin idraki da baraka, kuma a karin dafa'i da ɗaukaka, ajiyar Allah barin ma'arifa, mai kyan suna mai kyau cikin sufa, jini na annabi mai marwa mai safa, ji ga Fatima Zara wa arifa, baban hasanai ne da ku na ƙarfafa, shugaban kowa namiji ko mace, an kulci maulahu ba annabi ya ce.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dama a taƙaice ne da Allah muna son duk kowa ya sauka kan wannan mambari, saboda yanzu za mu koma kan shugabanninmu ne, a 'ya'yan maulanmu, a Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma a Khalifa shehunmu Sheikh Muhammad Nazifi Alkarmawi. Amma insha Allah yanzu ba tare ɓata lokaci ba, amma kafin nan duk wanda yake kan wannan mambarin ya sauka.